Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da birinya ta ji an hau kanta ana tafiya a hankali, sai ta farka da ta ga tafiyar da ake yi a kanta, sai ta cika da tsananin mamaki sabida ta san har fatake masu ratsowa ta farkon wannan dajin ba sa yin gangancin biyo ta kusa da wannan kogon sabida sun san cewar gidanta ne. Gaba ɗaya dabbobi da aljanun da suke cikinsa kuwa sun nesanta kansu da wajen, wadda tazara ta kai kimanin tafiyar zango 3. Wannan tafiyar da ta ji ya sa birinyar ta ce a cikin ranta, ni kam bara na buɗe idanuna na ga wane shaiɗani ne haka yake taka ni, amma kuma ba ƙaramin taƙadari ba ne haka ya shigo har nan kuma ya taka ni, sabida tsaron idanu da rashin kunya. Tana buɗe idanunta ta yi arba da yaro Salhim. Kur ta ƙare masa kallo ta ga yaro ne ƙarami wanda bai wuce ta hure shi da iskar hancin. Hakan ya sa ta motsa. Motsin da ta yi shi ne ya firgita Salhim, bai san lokacin da cikin tsoro ya yi tsalle sama ya faɗo ƙasa daga kan ruwan cikinta ba. Yana ɗaga kansa ya yi arba da jajayen idanunta masu kama da an gasa ɗan buɗa a wuta. Yana ganin su sai ya firgice, ya ji kamar ya saki fitsari a wando sabida tsananin tsoro. Sai ya kasa motsawa daga wajen da ya duro. Kawai ya ƙura mata ido, bai san lokacin da ya kama yi mata dariya ba. A cikin zuciyarsa yana tunanin hanyar da zai bi ya tsira daga sharrinta. Ko da birinyar ta ga Salhim yana mata dariya, sai ta cika da tsananin mamaki sabida ba ta taɓa haɗuwa da wanda yake ko da ya mata murmushi ba, bare kuma har ma ya mata dariya sabida tsananin kwarjininta. Don duk wanda ya arba da ita, walau mutum ko aljan, sai dai kawai ya tsure da gudawa. Wasu kuma haukacewa suke yi ko kuma su faɗi ƙasa sumammu. A zaton birinyar, Salhim ya cika jarumi ne na ƙwarai mai ji da kansa wanda ya yarda da ƙarfin sihirinsa, shi yasa ya iya kallon har ma yake iya yi mata dariya. Duk wani abun da yake faruwa, ashe tuni barci ya sace Gimbiya Zasmin saboda tsananin gajiya, don haka bata san duk abin da yake faruwa ba tsakanin Salhim da wannan birinya. Birinyar ta kalli Salhim a fusace ta daka masa tsawa, nan take hantar cikinsa ta kaɗa, ta ce masa, ya kai wannan ƙaramin ƙwaron maza, ka faɗan wasiyarka ta ƙarshe domin yanzun nan zan yi loma guda da kai. Kaga idan waccan abokiyar tafiyar taka ta farka daga bacci, sai na shaida mata wasiyarka kafin na yi buɗe baki da ita. Idan gari ya waye. Wasiyata a gare ki ce ba a wajen abokiyar tafiyata ba. Kuma yanzu wata alfarma guda ɗaya nake son ki yi min. Ya ke wannan birinya, ki sani cewa ban taɓa gani mai tsawo da faɗi na ban mamaki kamar ki ba. Don haka ni burina kafin ki kashe ni kawai ina son na ga tsakiyar, sabida ko babu komai na san zan zama mutum na farko da ya taɓa ganin ƙarshen ki. Ko da ji wannan batu sai birinyar ta bushe da dariya mai rikirkitarwa, amma kuma sai Salhim shi kaɗai yake jin wannan dariyar. Gimbiya Zasmin tana kwance tana sharar barci abinta. Kai ba ma Gimbiya Zasmin da ke kusa da shi ba, har ta sauran namun dajin ba su taɓa jin motsin wannan birinya ba, bare muryarta ko dariyar. A daidai wannan lokacin mamaki ya kuma turnuƙe wannan birinya. Da ta tuno cewar babu malokin da ya taɓa jin motsinta ko kuma dariyarta, sai wannan yaron da yake gabanta, wanda gashi har ma ta yi magana yana ji, kuma ya mayar mata da martani. Hakan ya sa ta kuma kallonsa ta ce masa, kai amman wannan yaron ka cika ɗan baiwa, don haka yau zan baka tsakiyar kaina ka shafa, sabida ka aje tarihin da babu wanda ya taɓa aikatawa tun daga lokacin da na zo duniya har zuwa yanzu. Saboda haka sai bayan na kammala cinye ka sannan zan rubuta tarihi, na rubuce na kuma saka sunan iyayenka da kuma sunan garinku. Yanzu sai ka faɗa min sunan iyayenka da kuma garinku na ji. Salhim ya ce mata, a'a yanzu ba zan faɗa miki sunan iyayena ba har sai na taɓa wannan kan naki mai albarka wanda ya gagari taɓawar dukkan jarumai, matsafa da mayaƙan duniya. Ko da jin haka sai birinyar ta ƙyalƙyale da dariya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai cewa, to yaro, maza ka taɓa tsakiyar kaina ka bar wa duniya abin tarihi.
Kuma abin alfahari ga zuri'arka gaba ɗaya. Ko da Salhim ya yi arba da tsakiyar kanta, ya ga maɗigarta tana luɓawa ciki, tana tasowa sama. Hakan ya sa ya yi wuf, ya dage iya ƙarfinsa ya kai mata wani wawan duka a tsakiyar maɗigar tata. Yana samun wajen, hannun nasa ya burma ciki ya lume gaba ɗaya a cikin ƙwayar kanta. Ya zaro hannun nasa, jini da ƙwaƙwalwa suka yi fitar burtu. Take jiri ya kwashi birinya ta kasa koda daga ƙafarta. Sai hawayen takaici ne ya zubo mata saboda ganin yaro ƙarami ya zama sanadin ajalinta. Cikin matuƙar ƙarfin hali ta yi wuf ta kai wa yaro Salhim cafka da zummar ta shaƙe shi su yi mutuwar kasko. Amma sai ya wuf ya daka tsalle. Ya koma can gefe guda. Nan birinyar ta sulale ƙasa ta kama maƙyarƙyata da fizge-fizgen mutuwa saboda azabar fitar rai. Sai da ta saki fitsari da kashi. Sannan idanunta suka kafe, gaba ɗayan jikinta ya sandare ta zama gawa. Ko daga naka sai farin ciki ya kama Salhim, amma kuma abin da ya bashi mamaki, duk wannan abun da ya faru Gimbiya bata ji ba bare ta farka ta ga abin da yake faruwa. Nan take ya faɗa cikin kogon tunani. Yana tunanin wai shi kansa ma yaya aka ya samu wannan nasara akan birinya wacce ta gagari mutane da aljanu tsawon shekaru a cikin wannan dajin. Kawai sai ya soma tuno wani abu cewar ashe lokacin da suke magana da ita ya ƙura mata idanu, a lokacin ya ga an nuna masa cewar nasarar wannan birinya tana maɗigar, kuma yana luma hannunsa ya nutse zuwa cikin ƙwaƙwalwarta. Ya zaro hannun ta sulale ƙasa. Ganin haka ya sa ya yi ta ribatar ta cikin hikima har ta yarda ta sunkuyo da kanta, shi kuma ya samu damar hallaka ta. Ko da Salhim ya zo nan a tunaninsa sai ya ji tsoro ya kama shi, ya ce a cikin ransa, ashe kam na cika ɗan baiwa, tun daga shi ina iya ganin abin da zai samu wani a rayuwarsa tun kafin abin ya faru. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Salhim ya tashi ya fita waje, shi ma ya ɗauki bargonsa a kan dokinsa ya zo ya shimfiɗa shi a gefe ɗaya kusa da gawar birinyar, ya yi kwanciyarsa ya kama barci kamar babu abin da ya faru. Gimbiya Zasmin bata farka daga bacci ba sai da gari hasken rana ya ratsa cikin kogon dutsen. Tana yin wani juyi ta buɗe idanunta a hankali, tana buɗawa suka yi arba da gawar birinyar, kuma ga Salhim yana kwance a kusa da ita yana sharar barci abinsa kamar yana kwance a jikin mahaifi. Al'amarin da ya girgiza Gimbiya Zasmin kenan, ta miƙe zaune zumbur ta ƙurawa gawar birinyar idanu cike da mamaki, saboda a jiya suka shigo cikin wannan kogon dutsen. A tsammanin su wannan gangar jikin birinya dutse ne, ashe dabba ce a kwance. To wai shin tun jiya da muka shigo cikin kogon dutsen daman wannan birinya a mace take? Amma kuma da ganin ƙwaƙwalwarta da kuma jinin da ya kwaranya sabo ne. Kuma ga warin tsiya, kuma a jiya da suka shigo cikin kogon babu wannan warin. Hakan yana nuni da cewar Salhim ne ya kashe wannan taƙadariyar birinya wanda mahaifinta ya jima yana ba ta labarin hatsabibancinta. Amma kuma ta yaya Salhim zai iya kashe wannan ƙatuwar birinya mai tsananin ƙarfi da abin al'ajabi, alhali kuma ko takwabi bai iya riƙewa ba? Lallai kuwa idan shi ya kashe ta, ta yarda ya cika ɗan baiwa da ake faɗa masa. Gama ayyana hakan kenan a cikin ranta, sai hasken rana ya daki fuskar Salhim ya farka firgigit a tsorace, ya miƙe zaune yana mai yin miƙa da hamma. Ko da ya buɗe idanunsa ya ga gawar wannan birinya sai ya daka tsalle. Bayan Gimbiya Zasmin ya ƙanƙame yana mai nuna alamar tsananin tsoro. Ko daga naka sai Gimbiya Zasmin ta hankaɗa shi da hannayenta guda biyu ƙasa ya faɗi, sannan ta yi tsaki a lokacin da ta tashi tsaye ta ce masa, kaga kada ka raina min hankali mana, ai na san kai ne ka kashe wannan birin. Abin da nake da buƙatar son ji kawai shine sirrin yadda aka yi ka samu nasarar hallaka ta. Kurjin haka sai shi ma Salhim ya miƙe tsaye yana kallon Gimbiya Zasmin ya ce mata, haba yake abokiyar tafiyata, ai ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Ki dube ni da kyau, ki dubi gawar wannan ƙatuwar birinya, ta yaya zan iya kashe ta alhalin ba ni da wani ƙarfi na damtse ko na sihiri? Gimbiya Zasmin ta kalle shi, amma kuma sunan da ake kiranka da shi ɗan baiwa, kuma tun daga ranar da na so maganinka na gane cewar kana da wata baiwa ta musamman a tare kai. Bara ma na taƙaita maka bayani, kafin mu haɗu na ganka a cikin madubin tsafi na, kuma na yi bincike sosai akan rayuwarka. Don haka ka daina ɓoye min komai da ya shafe ka, saboda ba a ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Don haka yanzu ka jira ni a nan, zan je na samo mana abin kalaci.
Ko da jin haka sai Salhim ya kalli Gimbiya Jasmine cikin alamun tsoro ya ce mata, "Haba, ya za ki tafi ki bar ni ni kaɗai a nan? Ba kya tsoron wani abun cutarwa ya zo nan ya cutar da ni a yayin da ba kya nan?" Ko da jin haka sai Gimbiya Jasmine ta yi murmushi ta ce masa, "Ai bai kamata yanzu a ce kana tsoron wata halitta a cikin wannan duniyar ba, tun da har ka iya kashe birinyar da ta addabi bokaye, jarumai da fatake tsawon shekaru masu yawa. Don haka ni da kaina daga yau da kai zan dinga dogara bisa samun kariya akan duk wani abu da na ga ya fi ƙarfina. Tabbas ka cika jarumi ɗan baiwa." Ko da Gimbiya Jasmine ta kammala faɗin haka, bata jira ta ji maganar da zai faɗa mata ba. Ta juya ta ɗauki kwari da bakanta ta saɓa ta nausa cikin daji don yin farautar abin da za su ci. Shi kuma Salhim sai sunkuyar da kansa ƙasa ya faɗa cikin kogon tunani yana mai cewa a cikin ransa, "Wai shin ta yaya na zama ɗan baiwa? Wane ne ni kuma meye asali? Anya kuwa ni ɗan mutum ne kamar?" Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan. Al'amarin da ya sa shi cikin waswasi da fargaba da kuma tashin hankalin da ya rasa abin da yake masa daɗi a cikin wannan duniyar kenan. Wannan shine abin da ya faru da Salhim da Gimbiya Jasmine, 'yar sarkin arnan daji, bayan sun yi nisa a cikin tafiya da niyyar barin nahiya domin su tsira daga sharrin Sarki Mazwan. A can birnin arnan daji kuma, bayan tafiyar su Gimbiya Jasmine da kamar sa'a 3 daidai, sai kuma ga sarkin yaƙi Marhat tare da dakarunsa na yaƙi sun hallara a bakin ƙofar shiga cikin birnin. Da zuwansu sai suka ja linzamin dawakansu suka yi dawakan nasu suka ɗaga ƙafafunsu sama suka tayar da ƙura suna masu yin haniniya. Bayan ƙura ta lafa sai sarkin yaƙi ya kalli dakarun da suke gadin ƙofar birnin ya ce musu, "Ku je ku faɗa wa sarkinku cewar ga manzo ya zo daga birnin Hindu." Maimakon ɗaya daga cikin masu gadin ya ce wani abu, sai kawai gani suka yi an buɗe ƙofar birnin. Sarki Jamhas ne ya fito daga cikin birnin yana cikin wata gagarumar shigar yaƙi. Yana haye a kan wani ingarman doki mai launin ruwan ƙasa, yana rataye da wata zabgegiyar takwabi a bayan shi, ga kuma garkuwa a hannunsa na hagu. Nan fa suka kama kallon kallo tsakaninsa da sarkin yaƙi Marhat. "Ya kai wannan manzo, wane saƙo ka zo min da shi daga azzalumin sarkinku?" Ko da ji wannan magana sai Marhat shi ma ya fusata ainun da jin wannan magana, don haka cikin fushi ya mayar masa da amsa. "Wata ƙaramar yarinya daga cikin ƙabilarku ta shiga cikin birninmu, ta sato wani yaro mai laifi ta gudo da shi nan, don haka mun zo ne don ku ba mu wannan ƙaramar yarinya da kuma yaron za mu kai su ga sarkinmu domin ya yi musu hukunci a kan laifin da ya aikata. Muna shawartar ka da ka gaggauta ba mu waɗannan yaran guda biyu, idan ba haka ba idan muka koma ga sarkinmu za a iya fuskantar gagarumar matsala da za ta janyo muku nadama, kai da jama'arka, don zaman lafiyar da ke tsakaninmu tsawon shekaru 40 zai iya ƙarewa ya zama mun dawo cikin." Kafin sarkin yaƙi Marat ya gama rufe bakinsa, tuni sarki Jamhas ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai sarkin yaƙi, ka daina yin furucin da kake yin tunanin zai iya razana mu, ni da jama'ata. Idan baka san tarihi ba, to ka koma ka tambayi tsoffinka. Sau uku ana fafata ƙazamin yaƙi tsakanin jama'armu kimanin shekaru, amma ragas ne sakamakon yaƙin, wanda da baya-bayan zuwan macen sirri aka zauna aka yi sulhu. Don haka ko yanzu kuka neme mu da yaƙi ba za mu ji tsoron ku ba, duk da cewa a cikin yankin ƙasar ku muke. Kuma magana akan yaran da kuka zo nema, sun zo nan ƙasar tamu, amma da na ji irin laifin da suka aikata wa sarkinku, sai na ƙi karɓar su, na kuma kora su, na saka aka fitar da su da ƙarfin tsiya, suna kuka suna roƙona, amma na ƙi musu alfarma. Don haka ina baka shawara kai da jama'arka da ku bazama zuwa cikin daji don neman waɗannan yaran. Idan kuka kama su sai ku yi musu irin hukuncin da kuka ga dama, ko da kuwa kisa ne, sabida ni ba ni da wata dama. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Dole ne na koma wajen sarki da cikakkiyar shaida da hujjar da za ta gamsar da shi har kuma ta tabbatar masa da cewar waɗannan yaran guda biyu ba sa cikin birnin nan. Don haka ya zama dole ka ba mu dama ta aƙalla kwana 3 mu yi bincike a cikin wannan birnin, mu samu tabbacin cewar ba sa cikin wannan birnin naku. Idan muka kammala bincikenmu sai mu tafi mu bar muku ƙasarku. Don haka muna neman haɗin kanka da jama'arka, kuma za ka ba ni tabbacin ba mu tsaro da jama'ata wanda za a kare mu da kuma rayukanmu." Ko da ji wannan magana sai sarki Jamhas ya ƙyalƙyale da dariya ya ce masa, "Ai wannan mai sauƙi ne, zan baka masauki kai da jama'arka gami da karramawa cikin aminci har tsawon kwana 3 kacal.
Kuma na rantse maka da gemun ubana da sanin ko ƙuda ba zai taɓa ku ba da niyyar cutarwa. Kuma zan haɗa ku da dakaruna ku shiga gida-gida don neman waɗannan yaran. Amma akan sharaɗi guda ɗaya. Idan na kama ɗaya daga cikinku da laifin sata ko fyaɗe ko zaluntar ɗaya daga cikin jama'ata, a gabanku zan saka a yi masa kisan gilla. Kurji wannan magana sai sarkin yaƙi Marat ya murmushi ya ce masa, mun amince da sharaɗin naka. Nan take ya sa aka buɗa musu ƙofa suka kunna kai gaba ɗayansu zuwa ciki. Shi da su sarkin yaƙi Marat suka durfafi fada. Da isar su sai sarki Jamhas ya saka aka kawo musu abinci mai rai da lafiya game da abin sha na alfarma. Kamar yadda Salhim ya mamakin irin rayuwar waɗannan mutanen kuma ya sha'awar al'adarsu, haka su sarkin yaƙi Marhat suka yi. Haka kuma suka yi ta kalle-kalle tun da suka shiga cikin birnin kamar 'yan ƙauye. Abin da kuma ya baiwa Marhat mamaki shine yadda sarki Jamhas ya ja shi a jikinsa, ya saka aka zuba musu abinci da na sha a cikin akushi ɗaya. Suka kama ci da dariya cikin nishaɗi. A gefe ɗaya ga wasu kyawawan 'yan mata suna yin rawa a hankali cikin natsuwa mai ɗaukar hankali da kuma ban sha'awa. Daga cikin 'yan matan ne sarkin yaƙi ya ga wata tsaleliyar budurwa mai kyan gaske wacce ta tafi da hankalinsa. Bai san lokacin da ya ƙora mata idanu ba. Ashe sarki Jamhas yana kallonsa. Don haka ya ƙyalƙyale da dariya ya dafa kafaɗar shi ya ce masa, ya kai abokina, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka kada ta saka maka son wani abu a cikin wannan birnin nawa wanda ya wuce abinci ko abin sha, domin ba za ka taɓa samun ta ba. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Marhat saboda ya fahimci abin da sarki Jamhas yake nufi. Kuma ba komai yake nufi ba, kada ya soma son wata ‘ya mace daga cikin matan garinsa. Ko da sarki Jamhas ya ga Marhat ya yi shiru ya kasa cewa, sai kuma ya ƙyalƙyale da dariya ya kuma cewa da shi cikin natsuwa, na san yau shekarar ka 13 da yin aure, amma ɗa ɗaya Allah ya baka wanda kuka saka masa suna Shanzam. Kuna matuƙar ƙaunar wannan yaron naku sama da kuma ɗan naka abokin yaron da kuke nema ne, don ya taɓa cetonsa daga halakar wata macijiyar. Shin yanzu idan ka kama Salhim da wannan za ka saka masa bisa halaccin da ya wa ɗanka? Ni a ganina rai bai fi rai ba, idan kai wa Salhim haka ba ka yi adalci ba, kuma ka nuna kai azzalumi ne mai son kansa. Ko da sarki Jamhas ya zo nan a maganar shi sai mamaki ya turnake sarkin yaƙi Marhat bisa yadda aka yi sarki Jamhas ya san dukka wannan abin da ya faru, kuma sai jikinsa ya yi sanyi. Hankalinsa ya dugunzuma ainun ya rasa abin da yake masa daɗi, domin kunya ce ta kama shi ya sunkuyar da kansa har sai da ƙwallar takaici ta zo masa ba tare da ya ɗago da kansa ba ya ce masa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.